Kin san masana'antar mu ta mai gata ne. In ba kana da ubangida tsayayye wanda ya isa ya sa a yi da kai ba, ko kana da kuɗinka, to gaskiya ba inda za ka tafi. Maganar Allah kenan. Safara'u, kina da wani kwarjini wanda duk lokacin da kika fito kika yi abu a social media sai abin yayi trending. Amma bari in gaya miki, the last one, wannan da kika fito kika yi, ba maganan trending ake ba, maganan tausaya miki ake ba. Wallahi duk wanda ke ga ya kafa hotonki da suna yana tausaya miki, wai so yake walakanta ki, so yake waɗanda ba su ga bidiyon ba su gani. Saboda a kullum a society mu mutum baya taɓa kuskure, kuskuren shi ya wuce a yafe mishi. They can never forgive you. In ba su ƙara bully ko bullying ake cewa, su ƙara tunkuɗa ki, su tunkuɗa ki, ki je ki mutu. If you like, die. Abinda muke kenan a society mu. So shi sa na gaya miki, ko masallaci zaki koma da zama, wani sai ya zage ki. Safa, ba na ba da goyon bayan aikin da kika ce kin dina. Ki da ki zuciya mana. Ni karan kaina da na gama yawon tantance me yake tafiya a rayuwata, ban koma aikin ba. Safa, na dawo aiki na. Ni fa a zauna a ban shawara ma, a jawo ni a jiki, a nuna min ƙauna ne damuwan. Safara'u, ki yi lissafin kimanin wajen shekara 3 zuwa 4 mutum yana ƙunshe da wani abu a zuciyar shi wanda yake damunsa, wanda ko da wani lokaci ya kalli al'umma, ya kalli abin, sai ya ji abin ya taso masa. Lokacin da abin ya faru, bayan na dawo, ai na yi ƙoƙarin yin bayani a social media. Da na ga ina ta musu bayani a baki, in mun haɗu ba sa fahimta, sai nake musu bayani sai na zo na kafa live kamar bidiyo kamar haka, sai na yi bayani. Bidiyon nan bai kai 10 minutes ba aka kira ni aka ce ki sauke shi, kin ɗora bidiyo ne don mutane su gani su tausaya miki. Waye zai tausaya miki? La la la, Safa, ba ki ga komai ba fa. Abin da ido na ya gani, kyara da tsana da walakanci tun daga sama har ƙasa, wallahi tallahi ba diya ba, ba diya ba. To ki janye kowa, baki da ubangida, baki da wani wanda zai kama maki sai Allah, sai kuɗin aljihunki. Safa, yarinya ce ke, shekaran ki nawa kwata-kwata? Abin da yasa ake ta yawo da wannan bidiyon da hoton ki, tsufan da ya nuna a fuskan ki yayi damuwan ya fi ƙarfin a ce, bai kai a ce tsufan nan ya bayyana a fuskan ki ba. So kake dakata mutane. Har yanzu mutane na ƙaunan ki, kun ci har yanzu stardom ɗinki yana tashi. Wasu sun yi abin da ya fi wa'annan, amma da yake suna da iyayen gida, ya kika ga abin har yanzu ana yi da su, amma manta da wancan shafin. So in baka da mado, baka da mai tsayawa sai Allah, baki da wanda zai baki shawara, baki da wanda zai jawo ki a jiki ya gaya miki rayuwa saboda yau da kuma abubuwan da suka faru, to ke ki zauna ki gaya wa kanki gaskiya. Gaskiya har ga Allah, Safara'u mutumiyar kirki ce ke, sai dai wanda bai san ki ba da from the beginning. Don wani jarabawa ya zo ya hau kanki. Yes, yarinya ce ki, dole zaki ɗauki wannan pressure ɗin, ki ɗauki zafin kiwaye da sauransu. Amma kuma ni ina ƙara gaya miki, har da waɗanda ba sa zama su gaya miki gaskiya. Kin yi losing masu gaya miki gaskiya, kin yi losing masu rarrashin ki, ce miki ga rayuwa yadda take, ga abin da ya kamata ki, ga abin da ya kamata ki. Takaitaccen labari na kenan, ko in ce dan guntu na baki a ciki. Sai na juya na ci gaba da rayuwata. Sai ya zama in aka ce min za a yi a wani abu, biki ko wani abu, ina so in je saboda in faranta wa mutum rai. Ko a garinmu zan je, zan bar duk abin da nake in je komai. Da na gane babu amfanin haka fa, Safara'u, daga ranar da na gano destination ɗina, na gaya miki na tafi wannan binciken da ba kowa ya ma san me yasa nake yin wannan abu ba a lokacin nan, 2025 na to 2026. Bayan na tafi wannan binciken na dawo, na rantsi miki da girman Allah.
Yauwa, kuma ina kira ga sauran mata, a duk yanayin da kika tsinci kanki, dan Allah dan Annabi, duk irin iskancin da kike da jin daɗin bariki da kike da jin daɗin abin da kike, ki yanke ki auren sunna. Wallahi wallahi aure yana da daɗi, ni'ima ce ta Ubangiji. Ban taɓa jin ran da na shiga farin ciki mara yankewa ba irin jiya.
Da daddare ban taba jin da na shiga farin ciki mara yankewa ba irin yau da safe da na tashi a gidan mijina. Akwai masu cewa wallahi ba zan shekara ba sai na fito. Alfarman manzan Allah, alfarman aure da sunna, alfarman Rasulillahi, ni da fitowa har abada. Ya Ubangiji Allah, ka haƙurƙurtar da ni a ɗakina. Ubangiji, ka ga zuciyata da zuciya ɗaya ne aure. Allah, ka gani duk wani abu da nake na shagaltar rayuwa na yanke shi ne auren sunna. To ya Ubangiji, yadda ne wannan auren zuciya ɗaya, ban bi dukiya ba, na bi soyayya, na bi ƙauna da nake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce mu raya sunnarsa. To ya Ubangiji Allah, da mijina yake da rufin asiri daidai gwargwadon iko. Ubangiji Allah, ka ga mijina yana da sana'a mustada'atin daidai gwargwado. Allah, ka buɗa mai, ka bunƙasa mai, ka bani ikon da zan haƙurci da shi in zauna da shi a ƙarshen rayuwata. Masu cewa wai Khadija ba za ki shekara ba za ki fito, to alfarman manzon Allah, sai na mutu dai ku fito da gawata. Kuma masu zagi na har abada ba zan rama ba. Allah ya shirya ku, ya gane da ku ya da ya ganar da ni. Ubangiji, ka shirya ni, ka shirya kulle musulmi. Allah, ka ban zuri'a mai amfani. Duk abin da ne da kuke cewa wai nan gaban ƴaƴana sun taso ku ɗauko ku nuna musu, ba komai. Amma ba ni da bidiyo tsirara wanda zai dame ni ya dami ƴaƴana. Raye-raye ne da zage-zage, kuma na tuba wa Ubangiji Allah ne wa laifi, kuma na tuban mai mutane, kuma na ce wanda ne abin da bai dace ba ya yi haƙuri. To ku a nan masha Allah, ni ce dai taku amarya Mr. Uzi Uzairu, dan mutanen Katsina. Kashe min bidiyo. Allah, alhamdulillah, gani ni da mijina. Akwai mutanen da dama suke cewa in ni aure ba zan zauna ba. To yanzu gani a gaban mijina ine mai ladabi da biyayya. Me za ku iya ce? Me za ka iya cewa? Duk duniya akan bawan Allah nan na yi kuka da raina ya fita saboda san da nake ba, kuma gashi yanzu Allah ya ban shi. Ya faranta. Daga mahaifiyata sai Allah nake da su duk duniya wanda kamar ka. Mijina abin alfahari na. Wasu mutane suna cewa ba zan ma biyayya ba. To ya ka gani da Allah ya baby wannan biyayya da nake ma?
A kina yin biyayya gaskiya.
Amma sun ce ba zan iya biya ba. Me na ladabi da biya da mace take mijinta wanda ba ne ma?
Babu wanda.
Da me na rage ka mijina? Amma mutane wai wannan na shekara ɗaya za su zan fita. To alfarman manzon Allah, har duniya ta naɗe babu abin da za ka mu wanda zan iya barin ka. Kuma aurenmu na Allah da Annabi muka yi, ba wai aure muka yi na riya ba ko wani abu. Kana so na ne dan Allah daga zuciyarka, ni ma haka. Kawai soyayya ce aiki a gurin haka ne. Ya kaga wannan kwarkwasan mijina? Allah ya bani da kawai ya gama da kwarkwasan mijina ta yi. Ka huta mijina. Ina ya ta zo ya ta. Kai wa ya ta faɗa. Ta natsu, ta lallaɓa fa su samu su aure. Wallahi mai kunnen ƙashi.
Zauna.
A zauna lafiya.
Ke da Fahad.
Ke da Fahad.
Yawwa.
Za ki zauna ko ba ki zauna ba?
Zan zauna.
Za ki zauna
Ni ma in samu in shige da kika shige.
Yawwa.
In samu ni ma in lallashe shi dai haka nan mu lallaba.
Gari na wayewa na ce wallahi sai na yi bidiyo, hankali na zai kwanta, ni da yata da na haifa ga ta a gefe na Sara. Abin da nake so mutane ku gane, da kowa ya fito sai in ji yana zagi na wasu daga cikin mutane, amma addu'a ta fi yawa. Da farko dai ni abin da ya sa ku ga na auri masu cewa wai tun da na auri za ku auri, na farko bana karuwanci, bana lesbian, bana zina, bani da kawaye, bana munafunci, bana bidiyo call da namiji tsara, bana zuwa hotel, bana zina. Inda namijin da ya taba zina da ni, idan karfan asiri dan uban da ya haifi ubanka Allah ya tona ma. Sannan na ga karuwai da dama, Maryam jikinki zai fito, kin san mutanen nan kuma yanzu wani zai iya sa sha'awa a ransa. Sannan kuma mutane da yawa na ga suna cewa tun da na auri za su auru. Na rantse da Allah ba haka ba ne, akwai bambanci. Na farko bana karuwanci, bana zina, bani da bidiyo tsirara. In ina da shi, dan Allah in kurfan asiri Allah ya tona muku. Abu na biyu shine ni ba ban da kawa, kuma ban da aminu, kuma duk media ban da saurayi, kuma duk media ban da wani bidiyo wanda namiji ya taba riƙe ni in ba mijin da zan aura ba. Dan Allah in akwai wani bidiyo wanda da namiji ya taba rungume ni, dan Allah in dai ba ku kawo shi ba, mutanen TikTok wasu daga ciki yayan zina ne ku. Gado aka buga wa gwatsowa ta hanyar sunna aka haife ku ba. In dai ba ku ɗauko bidiyo na tsirara a yanzu da zan aure ban kawo. Daman na ga wata tsohuwar guzuma tana cewa wai ai idan ina da abun kunya in fito in gaya mijina kafin mu yi aure, kar nan gaba a fito da shi wala ba.
Ita ke da abun kunya, ita da soja ba ya rungume ya caccakwale yan wahala. Mu ba mu da abun kunya. Duk kuma wanda yake da abun kunya mu ya fito da shi, in ya rufa mana asiri Allah ya bankaɗa nashi.
Ni wannan ai ba kowace ce ta wannan magana ba.
Duniya da lahira.
Su mu baby ita ke cewa wai ai su mijin da zan aura yaro ne ƙarami. Su mu baby, dan Allah ba fariya bai da ne fita burtu da ƙuruciyata da zamani na da trending dina da ɗaukaka ta, ina cikin kan ganiya ta da ni aure.
Wallahi. Ba mu da update ko ɗaya na kunya.
Dan Allah su mu baby ki In dai baki aure ba yadda nai, ba fariya ba, uwar da ta haife ki, Sumu Baby, zina ta haife ki.
Garanti.
Da zaki ce wai ba ruwanki da mijina dan shila ne, waye mutu waye rai, har yanzu ina nan akan bakata, duk karuwar ta mun sai na ci gutsun uwarta wallahi.
Na rantse da Allah.
Abu ɗaya ne, daga ran da aka ɗauran aure na yi resigning, na daina. Amma wallahi duk mutumin da ya ce zai ci zarafi na, na tabbatar in ma ban in na ƙyale ma mijina ba zai bari ba. Abu ɗaya ne dai, an hana ni shiga sabgan mutane, amma duk wanda ya shigo sabgata ko wallahi ba zan bar shi ba. Dan Allah Sumu Baby wa da Ishiru, ishiru Sara.
Kuma 'yan baƙin ciki
Sumu Baby wa da soja bai ya rungume ya ringa buga miki gwatso. Ya gama yin shi ya ce gaban ki ba daɗi. Dan Allah in dai ki suna ce da ne fita burtu ina zamani na ina ganiya ta.
Haka ya faɗi. Confirm,
Sumu Baby, ki aure yadda nai. In dai baki aure a wannan season ɗin wannan satin ba, 'yar zina ce ke. Kuma na farko ni wanda zan aura ba tsoho bane ba, yaro ne kamar ni, shekarun mu daidai da daidai.
Shila wallahi.
Kuma ko menene, Allah alhamdulillah ina kan zamani na na yanke zan aure Auren sunnan manzon Allah.
Kuma ɗan albarka iyayen. Sallallahu alaihi
Eh, ban guji aure ba tunda 'yar sunna ce ni, ba zan guji sunna ba. Kuma mijina ba tsoho ba, yaro daidai da ni, dan shila. Eh, yadda nake 'yar shila, mijina ɗan shila. Kuma an tunanin za a ga tsoho aka ga yaro. To dan Allah abin da nake yi, idan zaki iya samun yaro yadda na samu, 'yar zina ce ni, saboda ana ci zina da ke, ana miki ba ta kashi ta ko ina. Idan kika kuma bidiyo a kaina su mu wallahi.